One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
An ɗage taron gangami na Alƙur'ani da aka shirya yi. An ɗage taron Kur'ani da aka shirya yi a ranar 22 ga watan Fabrairu a Abuja. Wani mamban kwamitin shirya taron da ya nemi a sakaye sunansa ya shaidawa BBC Hausa cewa an ɗage taron da aka shirya har sai baba ta gani. Daily Trust ta rawaito cewa hakan na zuwa ne makonni 2 kafin a yi bikin, wanda aka sa ran za a ga mahaddatan Alƙur'ani da marubuta a faɗin ƙasar su kimanin 30,000. An ɗage taron tun daren Alhamis, majiyar da ta shaidawa BBC Hausa. Sai dai majiyar ba ta bayyana dalilin ɗage taron ba, amma ta yi nuni da cewa za a iya gudanar da taron bayan Ramadan. Tun da fari dai, Daily Trust ta rawaito yadda cece-kuce ya biyo bayan taron da aka shirya gudanarwa, inda malamai daban-daban suka bayyana ra'ayoyi mabambanta game da halaccin taron a Musulunci. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Na ga wasu miki.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.